Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mai gida.
Na'am?
Lafiya kake ta fama ihu tun daga cikin ɗaki nake jiyo ihun ka, me yake faruwa haka?
Ba ki kunna AC gidan nan ba ne?
Mai gida, AC na aiki amma sai ihu kake yi, gashi sai faman zufa kake yi, me ya faru haka ne?
Ba komai.
Ba komai amma kake ta ihu tun daga cikin ɗaki nake jin ihun ka? Haba Faruk, tun da ka tashi bacci ka zauna ka zauna ko wanka ka ƙi zuwa kai, me ke faruwa da kai haka ne? Kuma ka san kai za ka kai yaron nan makaranta.
Ki bari kawai, gaba ɗaya jikina ni ɗan mafarkin nan da na yi gaba ɗaya ya rikita ni wallahi.
Me ke damun ka ne haka Faruk? Duk ka bi ka canza. Me ya faru ne? Ka gaya min dan Allah.
Eh a'a, babu komai, ba na gaya miki ɗan mafarkin nan da na yi ba ne.
To shi kenan. In kana ganin kuma ba za ka iya zuwa ba ne in kai shi makaranta.
To ina tunanin ni ya kamata in kai shi. Ai alƙawarin zan siya mashi mota. Daga nan ma sai in siya.
Amma dan Allah kar ka manta fa, dan ka san halin yara da rigima aka musu alƙawari ba a cika musu ba.
Ba mun ji in wanka ko? Salamu alaikum.
Ah,
Na da ƙarfi ya ƙoƙari.
Lafiya lau wallahi.
Ya gida.
Alhamdulillah. Ai kai sa'a saboda da na fita fa da mun yi saɓani da kai. Da kuma ka gaya min cewa ma za ka zo na ɗan tanadar ma wani abu saboda ita uwar gidan ba ta nan.
Kana nufin su maman Ihsan ba sa nan?
In ba sa nan. Sun je wani ƙauye ne su ga kakanninsu da ita da Ihsan ɗan gaba. Za kuma su ɗan daɗe a can.
Takardun da na kawo maka ya kamata ka bibbi su ka sassaka hannu a duk inda ya dace.
Ai da ka gaya min wannan ni ma da zan ci karkaɗan kanka ba sai ka kawo ba.
Ai na san in na gaya maka haka ne za ka ce kar in damu.
Ya kamata ka fahimci wani abu ɗaya. Wato yadda da kake gani aminci ne yake kawo. Aminci kuma riƙon amana ne yake kawo. Na yarda da kai, na san cewa za ka iya min amana. Ka ji ko?
Na san ka yarda da ni kuma na san ka yarda cewa zan riƙe maka amana. Amma ba wannan nake tunani ba. Kaga Faruk, yanzu yanzu nan sai ga mutum ya mutu. Kuma bayan wannan kaga duk mutanen gari suna ganin dukiyar nan ta ce. Kuma dukiyar nan ta mace mu biyu, hasali ma taka ta fi yawa. Tunda taka ta fi yawa kaga ya kamata ka saka hannu saboda duk lokacin da wani abu ya taso za ka nuna takardar nan ka ce eh wannan ita ce shaidarka.
Kar ka damu. Mu je kawai, ba ni zan yi sani.
Ina gaya ma Faruk.
Kai ina da shi kenan yanzu ka ce guntuwa doguwa fara baka duk kayan mummuna kana da ita.
Ba kalar daban ne Iya kuɗinka iya shagalinka, ina gaya ma.
Kuɗi ai ina fin baka ai dan bala.
A sosai ma kuwa.
Amma dai wannan.
Ina gaya ma sabuwa kenan.
Gaskiya Hausawa suka ce shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Wato shigowan ka birni dai shi yasa kake bala'i yadda kake so.
Ina gaya ma. Ai in kiyata ma ina gaya ma a cikin gari. Ni ɗan bala mai tirelan 'yan mata. Iya kuɗinka iya shagalinka, ina gaya ma.
Kuɗi ai ina fin baka ai dan bala.
A sosai ma kuwa.
Amma dai wannan na rantsi da Allah dan dai in kashe miliyan 2 ta je gidan gona ko kwana 2 ta mun wallahi ba ko kullum miliyan 1.
Ah, ina
Kai kuma na baka koda 200,000 ne ma.
Alala.
Allah.
A to a shigo da ita 'yan kwanakin da ina gaya ma.
Ai malam.
Ai da ka tsaya kallon ruwa a wannan lokaci, Allah na tuba wannan duniya, da ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya ma ƙaba. Allah gwanda kamar rayuwarka ina gaya ma.
Eh, kaga mata ta fa da ta ce min wai ni ba za ka ƙara aure ba zan baka dukiya, na ce ki kawo kuɗin. Wallahi tallahi ba zan ƙara aure ba sai na banza sun ƙare, in ƙara saboda me?
Alala.
Ta je a ba ai yadda ne auren yaron nan malam na gama.
Ana ga alama ai.
La haula wala quwwata, Allah na bai Allah na halitta. Baka ji bature ba me ya ce wai beautiful ones are not yet born. Kana jin me na san dai daga ƙauye kake ba ka zuwa. Ka san dai kenan?
Eh.
Wai masu kyau ba a ma fara haihuwarsu ba.
Eh. Allah. To kaga wata na ka fara gani.
Fatima, ya aka ki bacci?
Ni bacci ba Faruk, me yake faruwa ne?
Ki bari wallahi. Tun da ne mafarkin nan gaba ɗaya na fita a hayyaci na.
In akwai abin da ke damun ka ya kamata ka gaya min.
Eh, kin san wajen aiki babu mataimaka. To wallahi rashin mataimakan nan gabaki ɗaya abubuwa sun mun yawa. Amma yanzu muna ta ƙoƙari mu ɗauki wayansu ma'aikatan, kin ga muna ɗauka abubuwa za su warware ko?
Kai kenan da an yi magana ka ce aiki aiki aiki, ya kamata ka dinga nema ma kanka hutu mana Faruk.
To ai dai na gaya miki cewa zan huta shikenan, sai ki kwanta. Ni ba ga nan zuwa. Ai kyau.
Zafi zafi zafin so, zafin so na raina. Sanyi sanyi sanyin so, sanyi so na raina.
Hello ɗan Bala, ya aka yi ne abokina? Hello ɗan Bala, ina jin ka. Allah ko? Ai yanzu haka na gaya maka ina kan hanya.
Ka ina ma za a ban buɗe girgina.
To babu matsala sai na ƙara su.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Saka ki ciki na kulle don ki ga tsantsan sirrin raina.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Sai dai kuma na yi rashin dace ‘yan uwanki ba za su banke ba.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Ina ma za su yarda da mun ƙullo ajanda aure na ni da ke zan so ki min rana.
Zuciya ita an halicce ta a bisa san wanda ke santa.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Damuwa ta zuciyar tawa a gidan ma'ana azabtar ta.
Mai soyayya ta so kusanci na.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara Allah sa ka fasa. Allah sa ka fasa. Ran goge goge.
San da zuwa.
Sakatariya,
Barka da zuwa ranka ya daɗe.
wannan ba
Tun ɗazu ta tana ta faman jiran ka.
tana ta faman jira na kuma sai ki barta a nan a zaune.
Ba ka nan kuma ba a shiga kai tsaye.
Ba a shiga sai da izini ofis dina. Ni na taɓa ce miki ma wata mace hijabi da ofis dina. Um, Hajiya tashi mu je daga ciki. A'a, ki filin firi nan ai gidanki ne ya yi miji. Kar ki damu, ki feel free, gida ne nan. Ga mu je.
Ni da tsohuwa sai dai a kunu ko a batuwan dawa da ka. Yo Allah na yo. Kai. Ni da tsohuwa sai dai a kunu ko a batuwan dawa da ka. Ye. Allah ya kara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah ya raba ka da magauta, kwata ka suka yi kake kowa jin gidan ya gasa. Kai ne alhajin da babu irin da ka mutu wallahi wani rabin duniya kowa ya mutu. Allah ya kara Allah to Alhaji ni ne suke mun.
Rabin duniya ɗan ba.
Ba sa karan komai.
Yakubu kenan. Na ce ka je ka kawo min ruwan sanyi mai sanyi kuma ka kawo guda biyu saboda ɗan bala ya mun waya na shigo. Zo mana, ya maganar aikin nan na sa ka gama?
Eh, duka na gama, wannan ne ya rage.
To wannan ai ba aiki ba ne, ko ni ba sai in goge kayana da
Eh. Kai kai, wane mutum ban shege ya dinga kabari, wane mutum Alhaji.
yanzu ni ba zan goge da kaina ba.
A kafa ƙarfin wannan wallahi.
To yi sauri da Allah.
To Alhaji, to Alhaji, to.
No. No. An bala.
Salamu alaikum.
Ban ina mutumi na. Ba ka san wani abu ba. Wallahi in na ganka ƙarfi nake ji.
A ni na sani.
To ya labari?
Labari kai ka sani kullum kai ka kowa san za a dinga samu sababbin labarai.
Eh.
Wannan ƙarshen makon ka ɗan samu wata je ka huta ko.
Wallahi nake ga wannan weekend ɗin kamar a gida zan yi saboda ai duk waɗanda ka kawo min ne daga ga wannan abu kaɗai sai ga wani, ka san ina da church ba. Da ƴan kuɗaɗe na a aljihuna ya kamata a ce na ɗan samu ɗan saffa-saffa.
To Faruk, me amfanin gidan gonan nan naka?
Kuma fa ka ga na daina caca kuɗin hotel tun daga gidan gona.
Ah, ni nake gaya ma ai.
Kuma ido ba zai yi yawa ba saboda hotel ran nan ka duba da ya na sha da na ga wannan mutum. Da ya ganni ai da girma ya zai.
Assalamu alaikum.
Ya aka yi?
Ranka daɗe, ga fayil ɗin. Na gama wasu gobe.
Yanzu duba yadda kika zo kika tsaya. Duk da dai baki daɗe a nan wajen ba, bai kamata ki riƙa tsayuwa ba. Ki nemi waje ki zauna. Matsayin ki fa daban ne. Na canja miki matsayi daga sakatariyar nan saboda ba na son ki riƙa shan wahala. Kina ji na? Kai! Ya kake mata wani kallo ne?
Me zai hana a yi tuwo na mai nan? Tunda ka ce wancan satin wa'incan ba su ma ba.
Ban gane ba. Allah.
Allah.
To hakan za a yi ko?
Ya.
Yawa.
Me yake damun ka ne?
Na manta ma me zaka me ma ka ga wallahi Alhaji.
Cewa ne ka kawo min ruwan sanyi, yanzu ba ɗaya za ka kawo ba, guda uku za ka kawo, amma ba gaishe da antinka ba.
Ya kule da yawa, ya kule.
Ka zo wallahi zan ɗura ma, ka taɓa ganin irin ta?
Ai kamar batir ne, akwai na rediyo, akwai na kacibo, akwai na remote.
Kai, me kake nufi, ita wace ce?
Alamun kenan, shi ne wannan alamu ta gari ce.
Je ka.
Kai! Ya za a rena girki abin da ni zaƙi da mai ne baro da ni ƙauye na dabin ni.
Dan haka ba yadda zan raina girki, girki ko na iri ne ba na raina shi. Gishiri da manda da ɗan magi kan ba. Ina ciki, ina ciki, alguna ina ciki. Ciki wallahi. Ai ina ciki, ai tun da ka ga wannan mota yana ciki, ina can wani inji ne. Oh, ina shan iska, ina ciki. Allah ya ƙara lafiya, taimake kai baka abin da kake nema kaf duniya kai kaɗai ne babu irin ka ƙurin ƙos. Salamu alaikum.
Hajiya sai dole. Lokaci ɗaya sai kika ga na baki aiki ko?
Ƙwarai da gaske.
A tunaninki menene?
Mutunci ne da kuma tausayi.
Bayan shi ba.
Karamci.
Bayan karamci ba. Ba ki da amsa ko? To bari in baki amsa. Sai duba, son ki nake yi, kuma son da nake miki son ki nake da aure. Saboda kallo ɗaya na miki tak sai na ji zuciyata ta yarda da ki. Kuma wani zare da ya gifta a tsakanin idona da idonki. Na dace da matar da zan aura ta zama uwar 'ya'yana.
Aure kuma?
Aure ko ban miki ba ne saboda ke matar manya ce ko? In ban miki ba ki gaya min.
Ba matsala. Amma ni baƙuwa ce. Hasali ma yanzu haka inda zan zauna nake nema. Idan haka bani dama, in na koma gida hutu sai na sanar da iyayena.
Sai duba na daɗe da baki dama. Abin da nake so ki ajiye maganar rashin wajen zama menene menene kawai ki magana yaya maganar soyayya ta shin kin amince?
Haka ne. Kuma na san idan na sanarwa da iyayena za su ji daɗi matuƙa saboda suna ji da ni.
And good. Yanzu maganar wajen zama ba sai kin kama haya ba saboda ina da gidan gona kuma isasshe ne gidan gona kuma akwai ƙarancin ƙafa. Mutane kaɗan kaɗan za ki riƙa gani a wajen kuma duk abin da kike nema za ki samu a wajen. To ina ganin kamata a ce na baki ɗaya daga cikin ɗakunan da suke wajen ki zauna. Ni ɗin nan ba wani zuwa nake akai akai ba, nakan je dai hutun ƙarshen mako. Ina ganin tunda yanzu na dace da matar da zan aura shikenan sai mu riƙa zuwa hutun ƙarshen makon mu tare ko?
To na gode.
Na ga kin yi shiru kamar na ishe ki da magana. Bari in sa a kawo miki ruwa saboda ki buɗe maƙogwaronki. Yakubu! Yakubu!
Na'am.
Ya za ka shigo min ofis da gudu haka sai ka ci wanda aka biyo?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Baka ga baƙuwa ba ne, baka iya gaisuwa ba ne.
Ina yanki.
Kar fa ka ganta yau, daga ganinta shi kenan sai ka dinga raina ta. In ka raina ta wallahi sai na kore ka a wannan ofis.
Dan Allah ki dan girman Allah kai haƙuri.
Ba ni za ka ba haƙuri ba, ita ce yanzu tikitin ta yake hannunka ina so ka riƙa mata biyayya sosai.
Ai ya dan Allah ki taimake ni da Allah ya haƙuri, ya haƙuri.
To ai ba a kore ka ba.
To,
Ita ce wadda tikitin ka yake hannunta, in ta kore ka ka koru kuma in ka koru ba wanda zai dawo da kai ofis ɗin nan sai dai in ita ce ta dawo da kai don haka ka riƙa mata biyayya. Ka je ka za kuma ka riƙa girmama ta sosai.
to, to.
Wancan sakatariyar nan ba ta da kama kai. Za ki fara da ofis ɗin sakatariya zuwa wani ɗan lokaci. Kin san waje yanzu idan ka zo lokaci ɗayan da baki matsayi da ya wuce haka za a ɗauka akwai lauje cikin naɗi idan zan aure ki. Kin fahimta? Saboda haka ki fara daga sakatariyar amma albashinki ba irin na wannan ba ita kuma waccan za a nema mata wani waje. Kuma za a nuna miki yadda abinci.
Ai kamata ya ki sake fuska, ni ma at least in ɗan ji daɗi. Hello? To ya ɗan bala? Normal wallahi, kai dai bari, wannan ai shi ne rayuwa. Ai normal wallahi, yanzu kaga komai raba jau. Ni da ka gani wallahi yanzu nake jin daɗin rayuwata. Ok, zan kira ka nan da awa ɗaya. Eh, muna tare. Wa ke kiran ki a waya?
Babana ne.
Ɗauka kawai ki joba sa, joba tsohon kawai.
Salamu alaikum. Eh wallahi ba zan samu damar dawa ba yau saboda aiki yayi yawa a ofis. Eh, duk da biyu Lahadi. Wallahi kuwa. To shikenan, na gode. Ka gaishe min da mama. Sai na zo.
Yawwa. Amma gaskiya kin iya ƙarya ba. Wato yau Lahadi ma kuna da ɗan aikace aikace. Kin san wani abu? Kina masifar kyau fa.
A kaga, ni dai kar ka same ni a ciki.
To shi kenan, shiga ga hannun zuwa.
Faruk. Faruk.
Na'am.
Na ce ka tashi, akwai abu a cikina.
Magana kuma. To wace magana ne? Ki ɗan bari in ɗan ƙara ɗana baccin nan.
Ina da ciki.
Akwai wani abu a cikin? To waye babu wani abu a cikinsa? Kowa da akwai wani abu a cikin shi.
Ina nufin ina da juna biyu.
Juna biyu na aihuwa, ciki dai wanda ake haifan yaro?
Mafita ɗaya ce.
Faɗi mu ji.
Tunda ka ga dama aure na ka zo yi. Shi kenan kawai sai a ɗaura mana aure ba tare da kowa ya sani ba, sai na haifi yaro na a gidanka.
Ki haƙuri sai duba. Na san ban kyauta miki ba, kuma na ɓoye miki wani sirri a rayuwata. Amma yanzu ya kai lokacin da dole sai na gaya miki. Ina da mata har da yaro. Don Allah kar ki sanadiyar ɓata rayuwata.
Ka ɓata ta rayuwa, za ka gyara taka ko? In na fahimce ka abin da kake nufi kenan.
Sai duba, ko da kin mare ni ba zan ji haushi ba, saboda na san ban kyauta miki ba, kuma na san kina sona ne. Amma don Allah don Annabi ki haƙuri ki rarrafa wannan maganar, saboda akwai tashin hankali mai tsanani idan duniya ta san halin da nake ciki. Kin ga matan nan da na aura, wallahi komai na rayuwata ita ce. Mahaifinta ya mutu ya bar mata kuɗi mai ɗimbin yawa, ta bani kuɗin. Na ke riƙe da wannan kamfanin. Muka haɗa hannun jari da ni da abokina.
Wanda wallahi tallahi ina taƙaita miki zance, mun yi alƙawari da ita cewa ba zan ƙara aure ba, shi kenan matsalarta. Yanzu idan kika fito da wannan maganar duniya ta sani, wallahi asiri na ya tono.
Ok, haka ma za ka ci? To shi kenan, zan shiga gidan rediyo da kafafen yaɗa labarai. Na faɗa musu duniya ta san abin da ka aikata.
A'a, sai duba, sai duba. Ki haƙuri mana, ba haka nake nufi da ke ba. Ki duba halin da zan shiga.
Ka matsa ka bani guri na wuce.
Ki haƙuri.
Na ce ka matsa ka bani waje na wuce.
Ki haƙuri. Ina ta roƙonki, ina roƙonki, ki haƙuri, ki haƙura. Me yake damun ki ne? In kika tona mun asiri. Ko da za ta riƙe dukiyarta, ni in zauna bayan da kuzis mu rayu cikin farin ciki da don Allah ki tashi sai duba. Wa alaikum salam. Na zuwa. Na zuwa. Lafiya.
Ranka daɗe, gani ne baka kira ni ba shine na ce bara in zo in ansa.
Amma ban hana ka zuwa nan wajen ba, ban ce ba ka ƙara zuwa ba.
Ka daɗe, in dai zuwa da ka zuwa ranka ya daɗe ba zan ƙara ba wallahi. Wallahi ba zan ƙara ba.
To yanzu me faru? Me faru? Kar fita ka tafi.
A'a, ranka ya daɗe, ya na ga kana ta gumi. Ko AC ne bai wannan ban ƙara.
Kai! Idan na gumi na ruwanka, munafikin banza, munafikin wofi, ka min shiru.
Ranka ya daɗe, ba na san wallahi a duniya na ganka kana cikin damuwa. In dai kana damuwa to ni ma wallahi hankali na gaba ɗaya birkicewa ki bar ranka daɗe. Har gumi na ne ma ke to dan Allah ya daɗe.
To shikenan na yadda jika.
Ranka daɗe, takalmin da ke daɗe zai kada ni.
Uban wa ya ce maka takalmin matata ne na siyo mata.
Amma ranka ya daɗe, na ga irin sa sab gurin ranka.
Ba shi ba ne, ba shi ba ne, wannan sabo na siyo matata sai an jima.
To me ya faru ƙoƙarin sa ɓata ka? Ko ma wane ne ɓata ƙoƙarin? Allah ya sa ban yafe masa ba, ƙaramin matuci ba ne. Dan isanin nan na ƙarshen wata kaga babu. Anya oga ma ba ragade yake, anya ba girkin yake ci ba kuwa. Tun da ka ga mun koran wannan koran bakata sabbi lallabi na girki yake ci. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ya cuce ni, wannan ya cuce ni, kaga ni ina zan ba girki ragade daga kan abin da ya kai jarmiya, abin da ya kai shinkafa balle da kaza, wayyo wa Allah na, in Allah ya taimake ni kaga sai dan je wajen iya mai shinkafa ko mai tuwo ko mai amala in ci. Zan ci gaba da tafiya kafin mutane su gano ni. Ina haɓaci. Shat! Shat! Shat!
Wa alaikum salam. Lafiya galau.
Yawa? Wani irin waƙa ne?
Wata waƙa ce za ki ji ana rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa da mutum.
To wannan Faruk ai tsohon waƙa ce da aka yi a wani fim da saurayi yau da budurwan shi ya mata ciki. Ƙarshe ya kashe ta gine budurwa. Ai tsohon fim ne ai a fim ne kuma za a yi
Ta kashe shi?
Ta kashe shi mana.
Ya mutu?
Ai a fim ne ai.
Ƙurmus?
To me na ka damuwa haka? Ai a fim ne ai, ba wai a fili ba, duk ka buka wani ruɗi.
Ya mutu ta kashe shi ƙurmus shi saurayin.
Ya mutu ta kashe shi amma a fim ne.
Ok, fim. Mu je mu yi wanka. Mu je.
Tashi mu shiga cikin.
Ku je, ku je, ga nan zuwa ma bari ku yi da sani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yallaɓai.
Inusa.
Yallaɓai lafiya na ganka gaba ɗaya a wani.
Lafiya kalau, wani mafarki ne haka shine ya rikita ni sosai.
To, yallaɓai dai a rinƙa yin addu'a, ka san yanayin garin yanzu akwai magauta.
Ba komai.
Kuma duk wata ci gaba tana zuwa da hassada.
Ba damuwa. Me ke tafi da?
Ga wannan takardar za ka duba.
Ah. Ina zuwa, ina zuwa.
Yallaɓai lafiya? Yallaɓai.
Wa alaikum salam.
Barka. Suna na Inspector Bashir Mashi. Na zo ne akan kes ɗin ɓatan Saluba. So da Allah akwai wasu tambayoyi da na zo zan maka ne.
Yanzu kaga sauri nake, za ka iya jira na ko kuma ka je ka dawo. Yau Inusa sai na dawo.
A'a, ba. A maganganunka, ka nuna kenan kai ma ranar da abin da ya faru baka zo aiki ba.
Eh, ranar baya na kasancewar kaina yana ciwo, to shi ne na sha magani sai na kwanta a gida.
Kanka na ciwo. Okay. Shi mai gidan naka da na ga yana gudu-gudu sauri-sauri, ina zai je kuma yaushe zai dawo kenan?
Eh to wallahi ban sani ba, domin bai faɗa min ba lokacin da zai fita. Kawai dai na ga fitar shi, amma kuma ban yi magana da shi ba akan cewa yaushe zai fita.
To shikenan. Zan yi ƙoƙari na ga na samu lokaci na dawo na same shi. In ina kuma neman wani ƙarin bayani, za mu iya ƙara nema.
Ba matsala yalla.
Na gode Malam Yunusa. Na gode.
Na kana ta wahalar da kanka kana bincike. Binciken ne kake masoyi?
Dan Allah ki haƙuri.
Kuma na kana ƙoƙarin guduwa.
Duk inda ka je zan iya tarar da kai a inda kake.
Wallahi tallahi ba a san raina na kashe ki ba.
Amma a san ranka ne ka yaudare ni ko?
A rufa ma juna asiri don Allah sai duba.
Shikenan. Sai mun haɗu anjima masoyi.
Haba sai duba. Sai duba don girman Allah ki haƙuri. Ki duba.
Yo ni kuma kake gudu masoyi?
Ina da mata sai duba. Ina da yara. Ina da waɗanda nauyinsu gaba ɗaya yake kaina, cin abincinsu, suturarsu.
Ni kuma tare rayuwar da ka ɓata fa.
Dan Allah, dan Annabi sai duba ki haƙuri. Ki yafe mu. Kin ji ko? Wallahi ba zan ƙara ba sai duba.
Faruk lafiya? Me yake faruwa ne haka?
Kin san me faru? Ai rihazal nake, ina gwada wani abu.
Rahazal kuma?
Eh.
Ban gane rahazal ba Faruk.
Ba na faɗa miki na fara rihazal ba. Haba sai duba, ki haƙuri mana dan Allah sai duba. Dan girman Allah ki haƙuri ki yafe mu.
Kai da waye? Faruk! Faruk!
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne Faruk? Kayan ne ya kamata ci tun shekaran jiya sun isa. Amma har yanzu shiru. Jiya na kira ka wajen su biyar ko daga wayata ba kai ba. Menene ke faruwa ka gaya min mana? To shikenan Allah da Annabi abin da ke so da kai shine kai ƙoƙari.
Ina ɗan kikkintsa abubuwan ne, amma yadda za a yi kawai zuwa yamman kawai. Zuwa yamman.
Ya muna magana da kai yanzu yanzu na kuma na ka fara karatun wasiƙar jaki kai kai kaɗai.
A'a, ka gane akwai abin da nake so, ina lissafa hanyoyi ne da kawai zai fi mafi sauƙi da abubuwan za su yi. Na gode, sai na. Ofisa, bismillah ga waje.
Ayya, sorry fa. Kaga na ɗauko ina ta ƙoƙarin ban samu na saka su a gidanta ba. Oh, kaga garin sauri na bar bindigar ma a mota.
Bindiga? To me aka shigo da bindiga kai a ofis ɗina?
Ya aiki? Ah, afwan. Ina fatan ban takura ka ba da sassafen nan zuwan da na hana ka aiki.
Ha, ba ka katse min aiki ba.
Haka ne. Ko da ke, shi yasa na zo da safen ma. Na san lokacin baka fara aiki ba. A rayuwata ba abin da na tsana irin in takura mutum a lokacin da yake wani aiki. Saboda ba na so, kwata-kwata ba na so ne ma a takura. Kaga ko abin da baka so, bai kamata kai ma ka yi wani ba.
Gaskiya ne.
Oh, sorry. Da Allah baka da ruwan sanyi a ofis ɗin ne?
Ha, akwai ruwan zafi, bari in kira Yakubu ya kawo maka.
Zafi.
Yakubu!
Kaga, bashi. Next time idan na samu zuwa, na sha inda hali.
Next time kuma?
Eh mana, next time. Idan wani abin ya tashi zan iya dawowa, eh ina ganin ba matsala ba ne. Ko da matsala dawowar tawa?
A babu matsala.
Yawwa. Ai na sani, kai mutum ne mai karamci da mutunci da darajar mutane.
Eh, gaskiya ne.
Ah. Na tambaye ka mana. Ya maganar mataimakiyarka Sailuba, me ake ciki ne?
Ina ganin zai kai kwana 3.
Da suka wuce. Kwana 3 ne.
To a matsayinta na ma'aikaciyar ku, kuna tare da ita? Wani irin hoɓɓasa kake akan wannan maganar na ɓacewarta?
To gaskiya lokacin da na neme ta na rasa har ya kwana, sai na tuntuɓi iyayenta. Na tuntuɓi.